Na rantse da Allah, ban taɓa jin 'ya'yan da aka tsuguna aka haife su ba sun buɗe baki sun gaya wa iyayensu irin waɗannan maganganun ba. Ni ban taɓa ji ba a rayuwata.
Mutane kuna ta faɗa wai ba za mu je gurin zaman makokin babanmu ba. Me za mu je mu yi a gurin zaman makoki? Ko ƴan uwan shi da kuke ta faɗa, da ya tafi akwai wanda ya taɓa ɗauko kwanon hatsi ya kawo mana ko masara mu ci? Babu wanda ya taɓa kawo mana. Da aka ɗauke mu aka kai mu gurin babata, in na yi fitsari da safe ta zo ta tattaka ni, ban isa na yi bacci ko kaɗan ba. Ta tattaka ni da ina ƙarama. Wani irin sata ne ban yi ba dan na ƙoshi? Wani irin sata ne? Wani irin sata ne dan na ci na ƙoshi? Amma babu komai, rayuwa ce. Wannan da kuke kallo ƙanwar mamata ce, ita ta ɗauko ni a gurin ta.
Salamu alaikum. Mamanmu ta tafi, an zo an kore mu a gidan haya ba so ɗaya ba so biyu ba, amma na ba za mu taɓa yafe mishi ba. Da ya je shi zai gama da Allah. Ya je shi zai gama da Allah. Yan uwanmu da suke cewa ba za mu je gurin zaman makokin shi ba, su zo su ja mu su kai mu in sun masu. Ba za mu je kuma ba za mu yafe mishi ba, kuma mamanmu ta yafe mishi, ba za mu yafe mishi ba. Ya je shi zai gama da Allah.
Ba a cewa shegu Ummul Khair da aka zo neman auren ki, ba a cewa shegiya, ba a cewa shegiya ce ke, ba ku da uba, ba a taba miki gori ba.
So nawa aka yi mana gori?
To me za ku yi da shi? Mutumin da kuke shekara bai ki fi shekara nawa barki ba, ke shida, ke jinjira, banda wannan ke kina karama da bai ki fi shekara 6 ba, ke babbar. Mutumin da bai taimake ku ba kuna kanana, sai da kuka kai yanzu kin kai shekara 18 a duniya, sannan me zaki da taimakon sa ma ko yana da rai?
Ba zan shi mutuwar shi ma ya fi mana mafi alkhairi.
To shikenan, da ya mutu ma barku jin gaya muku, ba dan ana faɗa dan a tozarta shi ba ne, darasi ne ga masu kiran halin shi. Wa'annan jini na ne, ƴan uwana ne, maman su ƴaƴan umomi muke da ita da kakanninmu uwa ɗaya, kakanninmu maza ɗaya mace ɗaya. To ba abin da ya bambanta ni da ƴaƴan ciki na wa'annan a zaman cikin ƴaƴana ni na hana su zuwa gurin makoki. Ke kuma Zainabu, sai na ci mai cin uwarki. Ya mutu dattin sigari, mun samu labari sai da ya bata likafani. Tabbas mun samu labari dattin sigari ba sai da ya bata likafanin shi, yayi mutuwar shi ta walakanci ta karnuka. Ya je shi za su gama da Allah. Yarsa ce ta faɗa ba ni ba, babu wanda zai yafe masa. Wallahi antina ma ban isa sa ta yafe mishi ba. Ni ma jarabawa ta same ni irin wannan, yara na uku mata ni nake ciyar da su, amma ni alhamdulillah na rantsi da girman Allah, miliyan 7 ma in ta daure ni Allah ya tsine mu, ba za ta daure ni ba. Ni ina da shi, Allah ya rufa min asiri, alhamdulillah. Yaran nan ba abin da suka nema suka rasa, kuma wallahi ba zan sha wahala ba har na mutu. Su ma wahala ta kare, ai babban wahala ta kare tun da dai ya mutu, yanzu sai dai a ce ku marayu ne. Ba kwa farin ciki da haka?
Wallahi ina farin ciki, shi mutuwar shi ma ya fi mana mafi alkhairi.
To ya je za su gama da Allah, kar ku taɓa yafe mishi wallahi, ko sallah yayi ba za ku mai addu'a ba. Masu kiran halin shi kuma da suke cewa uba uba ne, ku je ku ai a rayuwa na rantse da Allah.
Ai ba uba ba ne.
Ba uba ba ne.
Ai ya san ci da shan ya'yan shi kuma bai san ci da shan.
Bai taɓa kira ba, ya ce bai taɓa kira ba, kuma yana da rai. Kuma yanzu an samu labarin ma garin da ya je din yayi aure ko dadiro ko aure, har yana da yara a can, yara guda uku. Matar yanzu ita ma yanzu ta shiga bone, ai ta shiga bone yanzu tunda ya riga da ya mutu. Ɗan uwan shi kuma ba taimaka mata za su yi ba, ba tallafa mata za su yi ba. Na rantse muku da girman ubangijin da halicce ni, ɗan uwan yaran nan idan kuka matsa, idan ban zo na kawo muku ma'aikata a gurin zaman makokin an kwashe ba, Allah ya tsine mu. Kuma maza ku ci gaba da yi, sai ƴaƴan ku sun fara zana gawaken ku, zana ku za a yi wallahi. Da an kawo gawan garin nan in ba mu fenta ba, Allah ya tsine mun, zana gawan zami, sai dai a samu a bakin duniya.
To a ƙarshe, tunda mahaifinku ya rasu, wataƙila kuma za ku ga bidiyo na daga farko har ƙarshe. To abin da nake so in ba ku shawara a nan shine, da wacce take muku bidiyon da ku kuma waɗanda kuke ta faɗin maganganu akan iyayenku, ku koma makaranta ku sake tambaya ku ji matsayin iyayenku a wurinku. Na farko kenan. Sannan abu na biyu, kuna tunanin akwai wani abu da za ku yi wanda ya dace, duk kyansa duk girmansu, wanda za ku iya biyan mahaifanku waɗanda suka tsuguna suka haife ku, suka wahala a kanku, ko da ba su tufatar da ku ba, ba su shayar da ku ba ko makamancin haka? Kun san kwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai ina mai bada shawara, duk abin da iyayenka za su maka, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Matsayinsu ya wuce ka tanka musu, bare ka mai musu da martani, bare ka zage su, bare ka tsine musu, bare ka aibata su, bare ma har ka fito social media irin wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.